Kam na ɗauka duk.
Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillah, mun da ji wato bayanin da malam yake mana, wanda malam ya ɗauko mana bayani tun farko, wanda ya kasance makiya suke ta yin amfani tun ma lokacin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance suna ta ƙoƙari gani sun yaƙi addinin ko ta kowane hali, wanda ya kasance shekaru ɗaruruwa da dama da suka wuce, waɗanda musamman su wannan wato zaluncin duniya, ko in ce wanda sun ta ƙoƙari su ga sun yaƙi addini ɗin ta kowane hanyoyi, wanda in ka koma tarihi zaka ga an yaƙoƙin da ake cewa yaƙoƙin salibi, wato yaƙoƙin da ya kasance cewa an yi amfani da wa'insu mabiya wa'insu addini wurin yaƙan shi wato addinin musulunci ɗin, wanda in ka bi tarihi an yi shi wurin sama wurin 14 ana wannan. Da suka ga ya kasance sun kasa yin nasara akan wannan, sai suka ci to sun san hanyar da za su biyo. To alhamdulillahi, malam da ya mana ishara dangane da wannan lamari din. To insha Allah za mu koma zuwa ga malam, kuma malam zai dora mana daga inda ya tsaya. To Allah shiga mata malam, kun yi mana ishara da yadda ya kasance irin wannan ɗimbin matasa da Allah ta'ala ya hore wannan harka da shi, wanda ya kasance kun fara ishara gare su, sai kuma lokaci ya mana halin nasa. Na'am.
To daga ciki, Malam Abbas, akwai yadda nake magana kan matasa, cewa wannan matasa da Allah hore mu harkar islamiyya, bancin da Allah ya sa muminai ne kuma waɗanda zukatansu suke cike da son addini, sun yadda su zauna a ƙarƙashin jagoranci, shi ya sanya suka iya aka iya samun wannan abin nan, nizami ɗin da yawa da wannan ci gaba ɗin.
Na'am. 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 Da kuma duk irin wannan motsin da suke. Na'am. Haka.
Idan muka yi la'akari, kamar yadda nake tunan muna magana kan makircin su makiya ɗin ne, shine cewa za mu ga waɗannan mutanen, idan ka kalli abin da ke faruwa ke tafiya yanzu, ga tabbas 100% waɗannan mutanen suna cikinmu kuma suna gabatar da ayyuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai abubuwa waɗanda ya kamata, yana da kyau 'yan uwa su fahimce shi, shine cewa maƙiyi kar ka riƙe shi da hannu mai saku-saku.
Na'am. Na'am. Wato kada ka mai wasa dai.
Kar ka mai wasa.
Haka.
Ka riƙe maƙiyi a matsayin maƙiyi ne.
Na'am.
Ko ta wace irin fuska waɗannan mutanen mu riƙe su maƙiya.
Na'am. Na'am.
Kar mu wasa da su.
Kuma a yi taka tsantsan.
Eh, ai riƙon maƙiya ɗin ba muna nufin gaba ta ɗaukan makami ko ta wani abu, amma mu riƙe su maƙiya ba na wasa ba.
Na'am. Haka. Na'am. Haka.
Jami'an tsaro ba su da imani ko misƙala zarratin.
Haka ne. A gashi nan sun yi an gani kuma suna ci gaba da
Kuma da su kuma duk abin da za su yi, su ne ake shigowa suke ake watsowa cikin mu da farin kaya ne ko da kayan su masu kaki. Waɗannan mutanen mu yi taka tsantsan saboda alƙalamin su da bakunan su sun fi reza kaifi.
Na'am. Haka ne.
Za su suna ci gaba da ayyuka na rashin imani ganin sun datsa wannan tafiyar ta malam.
Haka ne.
Yake muna da yaƙini Allah subhanahu wata'ala ba zai ba su dama ba, amma ba za kuma mu ɗoru bisa tauhidi na ash'aranci ba, tunda mu ba ash'ara ba ne.
Ta'ala. Haka ne. Haka ne. Ƙwarai. Haka ne.
Dole mu gina kanmu bisa yaƙini da tafiya da Allah subhanahu wata'ala da kallon menene manzan Allah ya tarayya da muƙiya, ya a'imma suke tarayya da muƙiya.
Wa ta'ala. Na'am. Ya imma alaihimus salam suke.
Sannan a wannan zamanin ya muke ganin malamanmu na Shi'a suke mu'amala da tafiya ta muƙiya.
Na'am. Na'am.
Ba wasa ba ne, kar mu ɗauki waɗannan abubuwan tafiya mai wasa.
Haka. Haka.
Waɗannan mutanen tafin mamaki yadda za su shigo cikinmu su yaɗa labari na ƙarya.
Haka.
Su da kansu ne cikinmu fa za su zo su kashe mu, amma su ne da kansu za su tare 'yan uwanmu su ce masu wasu daga cikinmu sun yi kaza, sun yi kaza. A braza, kana da hankali da tunani, ɗan sanda ko jami'in tsaro na farin kaya zai zo ya ce maka an yi kaza, an yi kaza, wasu daga cikin 'yan uwanku su ne suka kaza, suka kaza, ka ɗauka.
Na'am.
Yana da kyau mutane su ɗauki al'amarin nan da muhimmancin gaske.
Haka ne.
Maƙiyi ba abun wasa ba ne. Baka da buƙatar maƙiyi ka ɗauko wani abu daga wurin shi wanda zai haddasa maka matsala, ka zo ka zama kayan aikin shi cikin sauƙi ka riƙa yaɗa mashi.
Haka ne.
Yaushe ne ɗan sanda ko jami'in tsaro na cikin farin kaya zai zo ya ce maka yan uwa su ne suka zo suka yi kaza, su ne suka zo suka yi kaza, su suka zo suka ce mana kaza, daga cikin yan uwanku suka zo suka ce mana kaza, kai kuma ka ɗauka.
Ai ina jin ko da bincike aka yi aka gano, to yana da kyau bincike ya zo cikin taka tsantsan, sannan mataki ya zama na hankali da tunani.
Hankali ƙwarai da gaske.
La'akari da maƙiyi da tafiyar maƙiyi da usulubin da maƙiyi yake aza kan shi, yake aza mutanen da yake so ya wawaitar, yana da kayan muhimmanci.
Na'am.
Siyasar duniya ta wuce wasa. Wannan tafiyar da muke, tafiyar mu ta harka, tafiya ce wadda take ta canjin al'umma.
Haka ne.
Mai harkar nan yana, mai jagoran harkar nan yana magana cewa hatta kiristocin da ke Najeriya suna da haƙƙi kanmu.
Suna da haƙƙi ƙwarai da gaske.
Yaushe ne za mu zo kafin mu tafi mu sauke haƙƙin junanmu ba mu iya saukewa, mun tafi muna ba mu iya sauke haƙƙin makwabta ba, mun tafi junanmu ma ba mu iya daidaitawa ba.
Mm.
Maƙiyi zai zo ya saka mana wani abu a tafiya ta juyin juhalin jamhuriyar musulunci.
Mm.
Muna gani, mun gani, mun karanta, muna gani yanzu me ke faruwa.
Mm. Mm. Na'am.
Maƙiyan nan muna gani ta ya ta ko ina shigo masu suke,
Mm. Ta kowane hanya ƙwarai da gaske. Ta inda baka tunani.
ta inda duk mutum bai tunani, ta inda duk mutum bai tunani.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma nizamin ya iya riƙe kanshi
Mm. Ƙwarai da gaske.
ta hanyar riƙe sirrin shi, ko da ko akwai matsala.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda jagora da ke da kwai mai ƙarfin gaske.
Mm. Haka ne. Na'am.
Bai kamata a ce maƙiyi shine zai zo ya yaɗa fitina cikin mu ba da sunan mu domin ya datsa mu.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda me? Saboda muzahara Abuja ba san ta suke ba, muzaharar garuruwa ma ba san ta suke balle magana Abuja.
Mm. Mm. Haka ne. Ai duk wani motsi wanda za a yi wanda zai yi tasiri, to su ba san shi suke ba.
To saboda haka yanzu wannan muzaharar ta Abuja, tunda sun lura cewa ba za su iya hana ta ba, to yanzu wani irin mataki za su bullo mata su ga sun daddatsa muzaharar.
Na'am. Mm. Na'am. Haka ne.
Ta kowane mataki za su yi amfani da 'yan uwa domin su raba su.
Mm. Mm. Mm.
Kuma mun fara gani wannan abubuwan. To ya kamata mutane su zama waɗanda suke da abin nan da kaifin tunani da basira.
Na'am, wato a eh.
Kada maƙiyi ya zo ya ko da misali kila mu ga abin da muke so, an samu wani gefe ga abin da yake so, ya kamata cikin sauƙi mu iya samun abin da zai haɗe mu tunkari waɗannan maƙiyan.
Mm. Mm. Na'am, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Akwai matsaloli da yawa.
Haka ne. Mm.
Ko kuka lura ba, waɗannan mutanen ba mutane ba ne waɗanda za mu riƙe sako-sako.
Haka ne.
Kowane lokaci ina faɗi, ina ƙara faɗi, wallahi waɗannan mutanen rishin imanin da suke shuka mana yadda duk ba mu tunani kwance yake cikin harkar nan.
Mm. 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 Haka ne. To daman inda aka ce maƙiyi, ai ka ga al'amarin nashi dama.
To babu wani dalilin da zai sa mu ɗauki waɗannan maganganun waɗannan mutanen magana mai sauƙi.
Mm.
Ko da kai ka ga wani mutum daga cikin harkar nan ya je wani wuri ya yi wani abu kaza, a biyo hanyar da ta dace, ba irin hanyoyin da ake ɗauka ba.
Na'am.
Yana da kyau yan uwa su fahimci waɗannan mutanen ba za su ban mu ba, wallahi ba za su ban mu ba,
Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
ba za su ban mu ba, ba za su ban ba za su, tunda ba su ba malam ba, almajiran malam ba za su bashi ba, ba za su ba su ba,
Mm. Haka ne. Ai addinin ma baki ɗaya ba za su bar shi ba ƙwarai da gaske.
ba za su bari ba. To tunda aka ne mu muna ganin wajibinmu
Mm. Mm.
ne mu gaya ma mutane cewa waɗannan makiran mutanen
Mm.
to ba mutane ba ne waɗanda ko da ko kana tunanin wai akwai 'yan uwa daga cikin jami'an tsaro, mahallinsa daban,
Mm. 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 Ƙwarai da gaske lallai.
mahallinsa daban.
Mm.
Sannan ba kowa ba ne za mu iya ganewa ga tafiyar shi take.
Mm. Haka ne.
A jamhuriyar musulunci kamar ta zama mamu ido abun misali, abubuwan da ke faruwa,
Mm. Mm. Haka ne.
abubuwan da ke faruwa. Ko Imam da kanshi akwai wasu mutane da ya lura ga tafiyar su, amma ba maslaha ba ce a wannan lokacin ya iya fitowa ya bayyana da waɗannan mutanen,
Mm. Na'am, haka. Mm. Mm. Iya, haka ne. Haka.
saboda ba maslaha al'umma ba ce, ba maslaha ƙasar ba ce wannan.
Ba maslaha ba ne ƙwarai da gaske.
Ya kame bakin shi sai da lokaci ya yi.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To ba namu ba ne.
Mm.
Ƙila in ka fahimci wane yana da matsala ko wane kaza ne, yanzu ka fito kai ta ibra.
Mm.
Jagoran harkar ne yana ciki,
Mm.
yana cikin maraye.
Mm. Ƙwarai.
Don haka sai ka saurara, ya san abin da yake yi.
Mm.
Akwai lokacin da a ce za ta ce Allah subhanahu wata'ala ɗaya bayan ɗaya zai fito da waɗannan mutanen.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Me ya kamata mu yi? Mu ɗori bisa maganar jagora na cewa mi idan ka gyara mana kanka kai kaɗai, ka gama mana aiki,
Mm. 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 Kai kaɗai. Ka yi babban aiki ƙwarai.
ka gama mana aiki.
Mm.
Shine abin da ya kamata yan uwa su tunkara yanzu.
Mm. Mm. Haka ne.
Ku tunkari Allah subhanahu wata'ala, ku koma mashi.
Wa ta'ala. Na'am. A ƙara neman kusanci. Mm.
Ko ba gani ba, kar mu ɗauka ƙarfi ko da yawa zai zama abin alfahari wurin mu.
Mm.
Kwata-kwata kada ya zama abin alfahari.
Mm.
A lokacin manzon Allah ma sahabbai sun wannan, kuma Allah ya jarabce su.
Mm. Allah ya jarabce su, haka ne.
Mu ɗin yanzu waɗancan da suka fi mu bale yanzu.
Mm. Haka ne ƙwarai da gaske.
To yana da kyau mu zama masu abin nan. Wannan ƙasar jamhuriyar musulunci da muke magana, maƙiya ta ko'ina, rikici ko ta ko'ina, ba ta inda ba su ɓullo masu.
Mm. Mm. Ba su kunno shi, haka ne.
Amma ƙoƙari ƙasar take yi ta iya kiyaye nizamin, ko da wasu ana kau da kai bisa wasu abubuwa, a tunkari maƙiyi,
Mm. Mm. Bisa waƴansu abubuwa haka. Mm. Haka ne.
a tunkari maƙiyi.
Mm.
Da wancan wanda zai ce a ɗauki muzahara ta wancan gefen, da wancan zai ce a ɗauki muzahara ta wancan gefen, duka hadafi ɗaya ne kawai. Mine ne? Dole ne a saka mana jagoranmu.
Mm.
To ba wani buƙatar samun tsabani, ɗan sanda ya zo ce maka kaza ko ya ce maka kaza.
Haka ne.
Ya kamata mu sani kwalan su, mu buɗe kwakwalen mu. Akwai ƙarancin sanin me ke tafiya a duniya, shi ke ƙara kawo mana wannan matsala.
Na'am. Mm. Haka ne.
Allahumma idan muka koma ta wata tafiya ta wani gefe, cewa ba fa zai yiwu a yi tafiya ta addini ba babu babba.
Mm.
Dole a saurara ma manya. Dole akwai tafiya wadda za a saura, akwai a samu wanda za a saurara ma. Ba zai yiwu a ce tafiya haka take kowa sunan shi abin nan ba. Wasu su ce ba a yi ma abin nan maganganu na jagora talili, a lokaci guda kuma wani gefen ana talili. Ba abin da ba a ma talili.
Haka ne.
Hadisin manzon Allah ma ana mai talili.
Haka.
Yau to babu abin da ba a ma talili, babu shi.
Mm. Mm.
Alƙur'ani ma ai talili ne ake yi, ko ai tafsiri, wancan ya kai kaza, ai ta kaza, ai ta yi, ai ta yi.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza, Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza, a ɗauko waccan aya a ce na saka da mansuka, wace ce wace ce, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Haka ne.
Yawa to muna da buƙatar mu kwantar da hankalinmu, mu tsayu, mu tunkari maƙiya,
Haka ne.
mu so junanmu, mu haɗe kanmu.
Na'am.
Shi ne kuma abin da waɗannan maƙiyan ba za su ta wannan gefe.
Haka ne. Haka ne.
Idan muka ɗora gaba, Malam Abbas, godiya ta musamman, saboda wannan magana ta makirci lokaci bayan lokaci za mu riƙa fitowa muna magana.
Haka. Mm. Haka ne.
Godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda suka sadaukar da dukiya, suka sadaukar da lokutansu mai albarka, suka gabatar da muzahara a wannan satin da ya wuce, musamman Laraba.
Na'am. Haka. Na'am.
'Yan uwa bakin gwargwado, alhamdulillah.
Mm.
Godiya ta musamman ga waɗannan 'yan uwa ɗin, maza da mata, yara da ƙanana, sun yi rawar gani, alhamdulillah.
Haka ne. Haka.
Allah ya saka musu da alkhairi.
To ilahi amin.
Kuma duk wanda ya taimaka ganin wancan satin abubuwan sun gudana, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya sa shi cikin taimakon shi.
Mm. Haka ne. To ilahi amin.
Sannan kira na gaba shine 'yan uwa a ƙara,
Mm.
a ƙara kuma ɗagawa gaba,
Mm. Wato a ƙara ƙaimi ke.
a ƙara ƙaimi, a ƙara matsawa.
Haka. Haka.
Alhamdulillah an yi rawar gani satin da ya wuce.
Mm. Haka ne.
To satin nan kuma da zai kamo, shi ma roƙonmu ga 'yan uwa a fito
Na'am. Mm. Mm.
a ƙara kwarara, kwarara har yanzu ba a kwarara ba, ana shiga ne, a ƙara ba da ƙaimi, a tashi daga inda aka tsaya a matsa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Haka. Mm. Haka ne.
Allah subhanahu wata'ala ya shige masu gaba, ya shige mana gaba
Na wata. Mm. Mm. Lafiya ne.
kan shi wannan al'amura ɗin. 'Yan uwa sun yi ƙoƙari kuma suna ci gaba da ƙoƙari.
Haka ne.
Su ne dai waɗannan masu ba da kuɗin nan a garuruwansu, a ƙauyukansu, a unguwanninsu, a majalisoshinsu, kuma su ne dai masu tafiya ɗin nan Abuja nan.
Mm. Haka.
Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan tsayuwa ɗin tsayuwa ce wadda kun cancanci yabo, a yabe ku har ga Allah subhanahu wata'ala.
To ilahi amin. Wa ta'ala haka.
Don Allah kuke yi, amma kuma ƙin yin yabon
Mm. Yana wato ƙara, na'am.
yana ƙarawa.
Haka na ta'ala.
Allah subhanahu wata'ala ma cewa idan an mai baya da buƙatar yabon mu, amma cewa mi la in shakartum la azidannakum.
Mm. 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 Haka
Dan haka yan uwa wajibinmu ne mu yaba ma ƙoƙarin da yan uwa suke ta ko'ina, a garuruwan nan ne, a Abujan nan ne, a ko'ina, duk inda yan uwa suke wajibi 'Yan uwa ne su yaba mu junansu, a shajja a juna domin a ƙara matsawa.
ne. Mm. Mm. Ƙoƙarin da 'yan uwa sun. Mm. Haka ne. Mm. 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 Na'am. Mm. Haka ne. Na'am. Na'am.
Waɗannan muminai ɗin da ke fitowa dare da rana, wancan kullun tunaninsu ya za ya bullo da wani abu, wancan kullun tunaninsu, wato kamar yadda Bahaushe ya ce hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka, ko ba haka ba?
Mm. Na'am, haka ne ƙwarai.
Wancan yau yana wancan abu, dama ba zai yi gaba ɗaya mu haɗu abun nan ba.
Haka. Mm. Mm. A taru wuri ɗaya a ce na'am.
Yawa wancan suna ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu ta wancan gefen, saboda za ga yanzu akwai a cikin midiyo abin nan, kafafen sadarwar nan, akwai waɗanda za ga yan uwa bakin gurgudu su kuma datti, ko da ƙananan shekaru ke gare su, sun zama dattijai wurin ƙoƙarin kwakwafa yan uwa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Haka ne.
Za ga gasu nan da yawa, Allah ya saka musu da alheri, su ma suna ta ƙoƙarin dai a kwakwafa, a kwakwafa, a kwakwafa.
Mm. To ilahi amin. Mm. Mm. Haka ne.
Duka waɗannan za ga ɓangarora ne daban-daban na cikin yan uwa, kowa yana ƙoƙarin ya ba da gudunmuwar shi wadda zai yi.
Mm. Haka.
Kamar yadda muke magana kan ita wannan Abuja ɗin shine cewa akwai kafin mu zo magana ɗin, zan so akwai magana ta muna tunkara ɗin mu'assasatu shuhada, a kila za su ga abin nan bai wuce wata ɗaya zuwa biyu yanzu ya rage Rajab ya shigo misali, a nemi abin nan wannan haƙƙi na shuhada.
Na'am. Haka ne. Na shahada, na'am.
Kila wasu mutane yanzu suke jin menene ake cewa haƙƙin shuhada ko wani abu kila wanda ba cikin harka suke ba, amma dai suna da gurin su taimaka din.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Za mu ga cewa abin da ake cewa haƙƙin shuhada wasu kuɗaɗe ne da
Na'am.
'yan uwa suke bayarwa duk wata domin a ciyar da 'ya'yan shahidai, wato cinsu da shansu da makarantarsu da rayuwarsu gaba ɗaya ta ta'allaka bisa waɗannan kuɗin ne, ba wani na a zo a gani ba ma ake mutane ke badawa.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am. Haka ne ƙwarai.
Amma dai su ma masu ba da Allah ya saka musu da alkhairi.
Mm. Allah ya saka musu da alheri ƙwarai da gaske.
Cewa ana ba da 'yan kuɗi ne 'yan kaɗan, naira 1,200 a shekara.
Na'am. Da 200. Na'am, a shekara. Haka ne ƙwarai da gaske.
Idan muka yi la'akari da kamar yanzu lokacin nan na kafafen sadarwa, za mu ga wannan intanet nawa kake zuba a shekara.
Mm. Na'am. Mm.
To waɗannan 'yan uwa suna ba da wannan kuɗin.
Ƙwarai da gaske. Ai ba ma a shekara ba, Allah shiga wata.
Idan kana so za ka iya ba da a duk shekara, idan kana so za ka iya ba da duk wata, ya danganci aljihunka, ko ba haka ba?
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Akwai masu kula da waɗannan dukkan garuruwan da 'yan uwa ke lumfashi a cikin Najeriya da wajen Najeriya.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
To kira mu ga 'yan uwa da ma waɗanda ke jin muryar mu nan wurin da su dafa, saboda akwai shahidai masu yawa, akwai shahidai masu rai kuma ga su an musu raunuka wanda gaba ɗaya rayuwai ba za su ƙara wani motsi ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Raunuka kala kala daban daban. Mm. Na'am.
Akwai su maza da mata, waɗancan masu iyali ne, kana da buƙatar tunda an nakasa shugaban gidan, dole kana da buƙatar ka ɗauki ɗawainiyar su yadda fiye da yadda idan yana raye ko yana da lafiya.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Da haka ne. Yana raye, eh, ko yana da lafiya tabbas.
Ya kamata iyalan shahidai, ba wai 'ya'yansu ba, 'yan uwansu na jini ma ya kamata a ce suna da gata ba na wasa ba, sosan gasken gaske.
Mm. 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 Na'am. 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 Ba haka ne. Na'am.
Ya kamata a ce idan daga cikin zuri'a wani ya shahada, to ya kamata a ce daga wannan lokacin duk wani matsala ta warware masu.
Mm. Na'am. Mm. Haka ne.
To amma dai kusan yana ɗaya daga cikin hadafin malam kila a isar da wannan, a kai wannan mataki din.
Haka ne.
To amma dai yanzu bakin gwargwado wanda ake ciki, to 'yan uwa su dage, su ƙara dagewa, su ƙara dagewa.
Mm. Mhm. Haka ne. Mm.
Sannan masu jin muryar mu waɗanda kila ba cikin harka suke ba, amma dai shirye suke su yi ma addinin Allah hidima, su ma su zo su sa nasu gudunmuwa din.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na gudunmawa ɗin.
Wala Allah ranar alkiyama waɗannan shahidai din suna ba ma wala Allah tabbas ne suna cikin waɗanda za su ceta, saboda sun iya kiyaye masu mutuncinsu, sun tsare masu ƙima gidajensu da zuri'arsu.
Mm. Mm. A ƙwarai da gaske wannan ai tabbaci ne ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai. Na'am. Mm. Gidajensu. Haka ne ƙwarai da gaske.
To wannan dai wasu kuɗi ne da ake ba da naira 120 a kowane wata.
Mm. Na'am.
Kila ubangijin gida, za mu ga kila gida idan akwai mutum 40 kila cikin gidan, za ga shi mai gidan shi ma ya ƙoƙari ya sanar da su waɗannan su iya badawa daga jikinsu su ma.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Haka ne.
Idan kuma ba su da su, shi ya iya ɗaukowa ya ba da, ba matsala ba ne wannan.
Eh, haka ne. Ba matsala ba ne ƙwarai.
Wani abu ne wanda kamar Allah subhanahu wataala da yake cewa wanda duk ya raya rai kwara ɗaya kamar ya raya duniya ne, wanda ya kashe rai kwara ɗaya kamar ya kashe duniya ne.
Mutane. Mm. Mm. Kamar yana mm. Na.
Duk irin waɗannan abubuwan ne.
Mm. Haka ne.
Kamar yanzu misali daga cikin wannan malamai suna cewa a tafsirin wannan aya, kamar yanzu mutum da ya ɗauko mutumin yaro ne ke ko kuma jahili dai, mutum ne ka ɗauko kai tarbiyyanta, ka tarbiyyance shi a ilimi, ka wadata shi har ya gama neman ilimi, kaga wannan mutumin zai dawo cikin al'umma, yan al'umma ya alhaki.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Iyalan malaki haka ne ƙwarai.
Kaga ka raya al'umma kenan.
Mm. Ƙwarai.
Mutum ɗaya ne ka dasa, Amma shi kuma ya zo, Allah kaɗai san wanda zai iya dasawa.
Mm. Ya san wanda za su amfana ta hannun shi.
To haka ne. Waɗannan 'ya'yan shahidai ɗin suna da buƙatar makarantu masu inganci, masu kyau da abubuwa waɗanda na more rayuwa.
Na'am. Na'am.
Kada ya kasance suna cikin tunanin iyayensu, kila har wani abubuwa na dama na sani ya iya yanka cikin zukatansu haka, wanda la mahalla ba mu fatan waɗannan abubuwa ɗin.
Haka. Wannan haka ne ƙwarai da.
To shi ma dai wannan neman taimako ne na mai ƙarfin gaske wanda 'yan uwa ya kamata su sauke waɗannan haƙƙi ɗin da nauyi da ke kansu na abin da ya shafi shuhada.
Na'am.
Daga sannan daga nan kuma Malam Anas, Malam Abbas, za mu tafi kan abin da ya shafi Abuja sunkutukun, cewa a wannan sati din muna kira ga 'yan uwa su ma din da su kwarara wacce ba a taɓa gani irin ta ba.
Mm. Haka.
Wato jifa tsuntsu biyu da dutse kwara ɗaya.
Biyu da dutse ɗaya. Haka.
Me yasa na ce haka?
Mm.
Na farko, muzahara Free Zakzaki. Na biyu kuma jerin gwano ko zagaye da sisters ke yi, mata, 'yan uwa mata, wanda suke duk shekara ake a Zaria.
Mm. Mm. Mm.
Kasantuwar bana ba jagora a Zaria, an maida ta zuwa Abuja, ta zagayen da ake na murna da haihuwar ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, shugaban matan duniya.
Wannan yana da kyau 'yan uwa da masu jin muryarmu, mutanen gari, su fahimci kima wannan zagaye ɗin na haihuwar ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
'Yan uwa mata sun yi kira, kuma yana da kyau a ce kila ita muzahara ba matan kawai ba ne aka ba su, maza ma su shigar da yawan gaske su kwarara.
Mm. Na'am.
Amma mata ya kamata a ce kila gaba ɗaya duk inda ka diba Abuja za ka ga 'yan shi'ar Ali ne cikin Abuja suna isar da saƙon labbaika ya Ali da kuma saƙon abin da ya shafi wilada na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Mm. Haka. Mm. Salamu alaihi. Na'am.
Yana da gayan muhimmanci 'yan uwa a shiga da Free Zakzaki, a shiga kuma da murna na haihuwar ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka ne ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sun kira ta ranar Laraba, don haka yana da kyau an samu 'yan uwa mata shi ma wannan al'amarin da ya shafi wannan yana da kyan gaske cikin satin nan a ga ƙarin wani canji.
Mm. Na'am.
Kuma ya kamata idan aka ga canji, ga mutane da yawa, to kada kuma a ce sati da zai ƙara zuwa a samu ƙasa. Ya kamata a samu sama ne, a samu sama ne, bai kamata a samu ƙasa ba kan wannan abu na ɗin.
Mm. A samu sama ne haka.
Yana da gayan muhimmanci yan uwa mu miƙa wannan abin nan ɗin, saƙon wannan maulidi ɗin na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da yake tunkarar mu,
Na'am. Na'am.
na wannan abin nan jawabai da za a gabatar unguwanni, wurare daban-daban, ga sanan yan uwa suna ta ƙoƙari wurin isar da wannan saƙo ɗin na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan iyawayensu, da dukkan iyawayensu.
Wurare daban-daban. Na'am. Mm. Saƙo haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Shi yasa muka ce Allah saka mu yan uwa da alkhairi.
Haka ne. To lafiya.
Ga matsala ta talauci,
Mm.
ko ta ina talaucin, amma bakin gwargwado yan uwa suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari su ga dai wannan saƙon na gidan Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam sun iya isar da shi a cikin kunnuwan mutane, ta yadda ranar alkiyama wani ba zai zo ya zarge mu ba ya ce ba mu gaya mishi ba.
Mm. Na'am. An zo an. Na'am. Mm. Isar da. Mm. Haka ne. Wato hujja ta riga ta gabata gare shi.
Hujja ta gabace ga mutum.
Na'am.
Don haka muna kira ga al'ummar musulmi cewa akwai wannan abin nan zagaye na maulidi da za a gabatar mai ƙarfin gaske wanda za a yi ranar Laraba a Abuja da Alhamis, da ma dai wanda ake ta yi na Free Zakzaki.
Na'am. Na'am. Mm. Lokutan, na'am, wanda dai ake ta. Haka ne ƙwarai da gaske.
Yawwa, mutane su karɓa wannan kira, su je su faranta ma Ali alaihi salam, su faranta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rai, su faranta ma ita kanta Sayyida Zahra, wanda tabbas muna da yaƙini cewa za ta halarci wannan wuri din, duk da yake kila abu ya zo ma bawahabe bambarkwai, amma dai ba da bawahabe muke magana ba, muna magana da masoyan Ali da masoyan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da 'yan shi'a su muke magana.
Salam, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyida Zahra, na'am. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkan wani mutum wanda ya amsa kira da so na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to muna mashi roƙon Allah subhanahu wataala ya samu wannan dama din na zuwa wannan abin nan, ya sunan shi, wannan zagaye din da ake kira na maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Wato na'am. Na'am.
Kila wani bawabi ya ce sabo bid'a ce wadda ake kila a wurinka take sabo bid'a, mu mun daɗe ma muna gabatar da ita.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Malam Abbas, dangane da wannan kenan.
To da yake malam 'yan mintuna ɗin sai a yi ƙoƙari a abun nan bai wuce minti 1 zuwa 2 muke da shi ba.
Na'am.
Mu je.
To shikenan.
Na'am, haka. To ina ganin kila muna da minti 3 ne haka.
Na'am. To idan muka ƙara maimaita magana da muke a sati, duk satikan da suke gudana, shine cewa yan uwa masu hali su dafa ma marasa hali.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wani kullum satin, duk sati in muka zo
Lallai wannan daman magana ce wanda ya kamata a yi ta nanata ta haka.
yawa tana da muhimmancin gaske.
Ƙwarai da gaske.
Wanda bai da shi ko kuma wanda ƙila tafiya ta kama shi ba zai iya zuwa wannan wuri ba,
Na'am. Na'am.
ya dafa ma wanda baya da shi,
Na'am. Wanda yake son zuwa amma bai da hali.
wanda yake da son zuwa amma baya da hali.
Na'am.
Muna da yaƙini akwai mutanen da za su iya tada dubban mutane cikin yan uwa.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata su fito, musamman wannan sati ɗin. Al'amari ne da ya shafi cewa Sayyida Zahara buki ne na Sayyida Zahara.
Na'am. Wato kamar yadda kuka faɗa, za a jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya.
Tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Na'am. Wannan kila ya ma wuce biyu ɗin, tsuntsaye ne.
Maƙiya Ali Maƙiya Ali su fahimci cewa Ali alaihi salam da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha suna da masoya.
Na'am. Na'am. Islam. Ƙwarai da gaske.
Kuma ya kamata Abuja ta ji wannan sautin. Wala Allah Allah ya tsarkake ta da wannan sautin.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Sautin sunan Sayyida Zahra salamullahi alaiha wanda babu shi a cikin Abuja, ko akwai shi yayi karanci.
Zahra salamullahi alaiha. Na'am.
A shiga Abuja a kira sunan Zahra salamullahi alaiha, a yi tawassuli da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Wallahi alaiha. Na'am. Wallahi alaiha. Na'am.
Wannan lokacin da ake wannan, mutane suna tawassuli, sannan kuma suna roƙon, suna ƙara kamun kafa da Allah subhanahu wataala, su kama kafa da Zahra salamullahi alaiha, Allah ya ba jagora lafiya, Allah ya gaggauta fito mana da shi.
Na'am. Wa ta'ala. Salamu alaiha. To ilahi amin. Ƙwarai da gaske.
Yana da gaya muhimmanci.
Haka ne.
Yara ma da za su je su ma a ƙoƙari a ba su wannan, suna tawassuli da Zahra, sannan kuma suna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙwato mana jagoranmu.
Wa ta'ala.
Sannan dukkan mutumin da yake da hannu wurin wannan ta'addanci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana maganin shi da gaggawa.
To ilahi amin. To malam, daman kun zo kan gaba haka.
Na'am.
To insha Allah malam, muna godiya da irin wannan zahama da sadaukarwa da kuka yi insha Allah ta'ala. Yawa masu kallon mu, muna da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillah, mun ji jawabai wato masu kyawun gaske, masu mahimmanci, masu ratsa jiki daga wato malamin namu, wato Malam Mustapha Muhammad Ahmad. To insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu tafi hutu, kuma in mun dawo za mu ɗora kamar yadda aka saba. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Kan gare ta tunda Allah ne ya baka, roƙonmu ga kalikinmu ya ji.